Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancantarsa sai shi, kuma shine alhayyu, cikakken rayayye wanda rashi bai gabaci rayuwarsa ba, sannan karewa baya riskar rayuwarsa. Alqayyum, wanda ya tsayu shi da kanshi, kuma duk wani abu da ya tsayu ya tsayu ne da Allah madaukakin sarki. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah madaukakin sarki bare ya bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda zai zo gaban Allah yayi ceto? Ai sai da izinin Allah madaukakin sarki. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya san abin da ke gaban bayansa, ya san abin da ke bayansu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kuma su ba sa iya game wani abu da sani na ilimin Allah madaukakin sarki sai da irin abin da Allah madaukakin sarki ya ga dama. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah madaukakin sarki ya yalwaci sammai, ya yalwaci kasai ga baki ɗaya. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Kuma kiyaye da kula da sammai din da kasai baya yi wa Allah madaukakin sarki nauyi. Wa huwa al-aliyu, Allah shine cikakken maɗaukaki, al-azimu kuma shine cikakken mai girma. Wannan ayar mun ji yadda malamai suka yi bayani game da abin da ta ƙunsa na ma'anoni wasu daga ciki. Kuma mun fara bibiyar darussa da fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Za mu tashi fa'ida ta nawa? Eh? Ta 12 ko ta 11? Ta 12 ko ta 11? Eh? Ina ce mun tsaya inda Malam Usaimin ya ce, wa minha umumu mulkin lahi, gamewar mulkin Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya, game da abin da ya shafi komai da komai na nan duniyar ƙasa da duniyar sama, domin Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wanda a ƙarƙashin wannan Malam Usaimin yake cewa kenan tunda komai mallakar Allah ne, to ba mu da wata dama na mi wani tasarrufi a cikin abin da yake mallakar Allah ne sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Kenan duk abin da za mu yi a rayuwa, Allah bai yarda mi wani abu ba sai irin abin da shi ya shar'anta mana ya yarda mu aikata shi a rayuwar mu ta duniya. Mun gane, wannan ita ce fa'ida ta 10. Fa'ida ta 11, annal hukma shar'iyya bainan nasi wal fasla bainahum yajibu an yakuna mustanadan ala hukmillahi. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar za mu fahimci cewa ashe hukunci na shari'a a tsakanin mutane da kuma rabe gardama cikin abin da ya faru a tsakanin mutane ya zama wajibi idan za a yi wannan, to ya zama an dogara ne, an jingina akan hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan wannan ƙadiyyar. Wa anna i'timadal insani ala hukmil makhluqina wal qawaninil wad'iyyati wal qawaninil wad'iyya, mutum ya dogara akan hukuncin wasu mutane ko ya dogara akan wani tsari na hukunci da aka kirkira aka aje, constitution, nau'un min al-ishraki billahi azza wa jal. Wannan nau'i ne na yin shirka ga Allah mai girma da buwaya, li'anna al-mulka lillahi azza wa jal, domin mulki gaba ɗaya na Allah madaukakin sarki ne, don haka shi zai tsara yadda za a gudanar da bayi. Anan muka fara ko? Sai fa'ida ta 12, tasliyatul insani alal masa'ib. Mun ji yadda Allah madaukakin sarki yake haƙurƙurtar da ɗan adam da kwantar masa da hankali akan duk irin musibar da za ta same shi. Wa ridahu bi qada'illahi azza wa jal, yake kiransa zuwa ga yarda Da hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yanke a kansa, wa ƙadarihi, da kuma ƙaddarar da Allah ya saukar masa. Li'annahu mata alima annal mulka lillahi wahdahu radiya bi qada'ihi. Domin shi mutum in dai ya san cewa mulki mallakar komai na Allah Maɗaukakin Sarki ne, to ba zai yi jayayya ko ja'in ja da irin hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yanke a kansa ko wata ƙaddara da ta saukan masa ba. Zai yarda da wannan wa sallama, kuma zai miƙa wuya. ولهذا كان في تعزية النبي صلى الله عليه وآله وسلم لابنه. Saboda haka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ta'aziyya na rasuwar ɗansa, da aka gaya masa Ibrahim ya rasu, annahu qala, sai ya ce, inna lillahi ma akhadh, abin da Allah ya karɓa dama nashi ne, walahu ma a'ta, kuma abin da Allah madaukakin sarki ya bayar ma nashi ne, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma komai a wurin Allah madaukakin sarki ya sa masa wani ajali ambatacce. Duk abin da ka gani a duniya yana da iyakar da Allah madaukakin sarki ya shata masa, ba zai wuce wannan iyakar ba. Wannan yadda ake yin ta'aziyya kenan. Idan aka gaya maka rasuwa, idan ka je yin ta'aziyya wanda aka yi marasuwar, sai ka ce da shi lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma wal tasbir wal tahtasib. An gane? Sai ka ce ka yi haƙuri, ka nemi lada a wurin Allah. Wanda Allah ya karɓa nashi ne, wanda ya bari bai karɓa ba ma nashi ne, kuma zai karɓa komai daren daɗewa. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 13, adamu ijabil insani bima hasala bi fi'lihi. Kada mutum abin da ya samu saboda wani aiki da yayi, wannan ya ruɗe shi har ya sa shi ya riƙa ji da kanshi yana girman kai dan yayi aiki ya samu wani abu. Li'anna hadha min Allah, domin wannan abin da ya samu din to daga Allah madaukakin sarki ne, ba aikin shi ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Inda aiki ne kila akwai wanda ya fi shi wannan aikin bai samu ba. Idan ilimi ne ta yiwu akwai wanda ya fi shi wannan ilimin ya nemi wannan abin bai samu ba, amma shi Allah madaukakin sarki ya ɗauka ya bashi dan mallakarsa ne. Duk abin da ka gani a tare da kai na Allah ne, kuma shi Allah shi ya ɗauka ya baka, don haka ka gode masa. Wal mulku lahu, kuma mulki duka da mallakar komai na Allah ne. Fa'ida ta 14, ikhtisasullahi ta'ala bi hadha mulk. Mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya kadaita da wannan mulki. Mulkin komai da kowa na Allah ne shi shi kadai, bai da abokin tarayya a ciki. Yu'khadhu min taqdimil khabari, da za a gane haka da Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Domin a tsarin larabci abin da ake kira mubtada shi yake fara zuwa kafin khabari. Idan ko khabari ya gabaci mubtada, to an yi haka ne don isar da wani sako na musamman, don fitar da wata fa'ida ta musamman. Daga cikin waɗannan fa'idojin shine tattaruwan dukkan dangin abin da aka faɗa a mubtada ɗin nan ya tsaya a iya khabarin. An gane? Domin Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu shine khabar a nan, mubtada ɗin ma fis samawati wa ma fil ardi shine mubtada. Idan a jeren giyan larabci ne, normal larabci za a yi, sai a ce ma fis samawati wa ma fil ardi lillahi ko lahu. An gane? Amma tunda kuka ga Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, yana nufin dukkan abin da ke cikin sammai duka da dukkan abin da ke ƙasa gaba ɗaya, to mallakar Allah ne shi shi kaɗai, babu wani mai tarayya da shi a cikinsa. An gane jama'a? Fa'ida ta 15, isbatu anna samawati adadun. A wannan ayar mun ji cewa ashe sama ba guda ɗaya bace, adadi ne mai yawa. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana sammai guda nawa ne? Bakwai. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allah mabuwayi da ɗauka ka shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wata saman akan wata, wata akan wata. Ba ka ganin wani jirkicewa ko komaɗewa a cikin sammai ɗin, suna jere a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara su. Mun gane wannan? Haka nan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a ayar ƙarshe na suratul talaqi. Wa zai tuna mun ayar? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ko kaga a wannan ayar ma Allah ya gaya mana sammai guda bakwai ya halicce su. Wa amma kaunuha sab'an, malam ya ce kasancewar sammai din guda bakwai ne, au aqalla ko ƙasa da bakwai, au aksara ko kuma fiye da bakwai, fa min dalilin akhar, sai dai a samo shi daga wani dalili. Amma a nan dai ya ce lahu mulku samawati, ya ce sammai din ba ɗaya ba ne. To amma wasu ayoyin kamar waɗannan ayoyi biyu da na ambata sun tabbatar mana sammai ɗin guda nawa ne? Guda bakwai ne. Mun gane? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, kamalu sultanillahi. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana kamalar iko na Allah mabuwayi da ɗaukaka. Dan Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye isa ya zo gaban Allah madaukakin sarki ya bigi ƙirji ya ce a bani ceton wane? Ba wanda zai iya wannan illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Allah mabuwayi da ɗaukaka shi yake da cikakken iko. Kwarjininsa ya sa ranar tashin alkiyama ba wanda zai iya cewa wane ka ceci, ai Allah ka bani ceton wane, sai idan Allah ne ya yi izini. An gane jama'a? Na zo in ceci wane. Mu a nan duniya duk matsayinka don ikonka, idan ka yanke wani hukunci, akwai wanda zai zo gaban shi gadi ya tare ka ya ce ina neman mawana sassauci. Haka ne? A gaban Allah ba wanda ya isa ya wannan. Sai Allah shi da kansa zai ce wane ceci wane. Sai ce ya Allah a bani ceton wane, sai ce an baka, je ka da shi. Kila mun gane jama'a, kun ga iko ko? Mun gane iko, abin da ake nufi da iko a nan ƙarfin mulki da isa da ƙasaita, wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa hadha ghairu umumil mulk. Wannan ba ma wai maganar gamewar mulkin Allah, mallakar komai da komai mallakan Allah ba ne ba, a'a, wannan banda wancan. Bayan komai nashi ne, kuma babu wanda ya isa ya roƙe shi a ranar tashi alkiyama ya ce ai mawana kaza ko a yi haƙuri kar ai mawana kaza, sai in Allah ɗin ya ba da izinin ya ce ai haka. An gane? Lakin idan dummat quwwatu sultani ila umumil mulki sara zalika akmala wa a'la. Idan aka hada wannan ƙarfin iko na Allah madaukakin sarki da kuma gamewar mallakar komai da kowa, aka hada suri guda, wannan zai ƙara kamala da cika da ƙasaita na mulkin Allah madaukakin sarki din. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta 17, isbatu shafa'ati bi iznillahi. Wannan ayar a cikin ta akwai tabbatar da cewa ashe akwai ceto ranar tashin alkiyama, amma ceton nan ba zai yiwu ba sai da izinin Allah madaukakin sarki. An gane jama'a? Domin Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu, sai ce illa bi iznihi. Ashe idan Allah ya yi izini za a yi ceto, idan kuma bai yi izini ba fa ba za a yi ba. Kuma zai yi izinin ko ba zai yi ba? Zai yi. Kaga akwai ceto kenan ranar tashin alkiyama, sabanin wasu kungiyoyi na bid'a da suke cewa ranar tashin alkiyama ba ceto. A akwai ceto. Wasu sun yi guluwi, wasu kuma sun yi takasiri, wasu sun yi ifrati, wasu sun yi tafriti. Wanda suka wuce gona da iri su ne suka ce a ranar tashin alkiyama duk wanda yake son yayi ceto zai yi ceto ko ba izinin Allah. Wasu ma suna ganin za a zo da babbar riga a riƙa jigila, ana ɗiban mutane ana zubawa a aljihu, Dan a kai su gidan aljanna, wai Allah maɗaukakin sarki bai ankare da wannan ba. Kaga an ma wuce maganar ceto, satar mutane za a yi a kai su gidan Allah na aljanna ba tare da izinin Allah Maɗaukakin sarki ba. An gane jama'a, waɗanda suke wannan sun yi nesa ƙwarai da gaske. Wasu kuma suna ganin a'a, duk wanda suka kama suka riƙe suka maƙalƙale masa akan ya cece su, to shi zai cece su, ko da Allah bai ce a cece su ba kenan. Kila mun fahimci wannan jama'a. Shi yasa wasu zaka ga idan sun tashi sai su ce wai wane ka cece mu, ko ceto na yana wurin kawa ne. Wallahi babu wanda zai iya yi, ko annabi ne makusanci ga Allah, ko mala'ika ne mai daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wallahi ba zai iya roƙon Allah ba ma ya ce a bani dama in ceci wani sai Allah ya yi izini. Mun gane wannan? Wasu kuma ranar wannan ɓangaren kenan, masu guluwi, masu ifrati, masu tafriti, takasiri kenan, su ne suke cewa a ranar tashi alkiyama kuma ceton ma gaba ɗaya babu shi, aikinka kawai shi zai ƙwace ka. To waɗancan ne daidai ko waɗannan? Duka ba daidai. Tsakiya shine daidai. Ka yarda akwai ceto, amma ceto ɗin da izinin Allah Maɗaukakin sarki, dan na Allah ne. Ƙila mun gane wannan. Kuma ita ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Da wannan ne 'yan bid'a suke ta ɗirkaniya, suke faɗawa cikin ruɗani da hayaniya, kuma malaman su sun ƙi yarda su fahimta su gane, bare su ɗora su akai. Waɗanda suka gane ɗin ma sun ƙi su yi bayanin gaskiya zuwa ga mabiyansu. Sai ka ga mutum ya ɓata lokacin shi gaba ɗaya yana saɓon Allah Maɗaukakin sarki, yana yin abin da ya ga dama. In an yi magana ya ce ai ni ina ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece ni. Ya za a yi Annabi ma ya kula ka bayan ka bijirewa dokar Allah Maɗaukakin sarki, wanda kuma duk wata soyayya da Annabi yake maka bata kama ɗayan kashi 100 na soyayyar da Annabi yake wa Allah Maɗaukakin sarki ba? Domin shi matsayin soyayyarsa ga Allah Maɗaukakin sarki ta kai matsayin hulla. A mutane ‘yan adam kuwa babu wani wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ƙauna kamar Abubakar. Ya ce lau kuntu muttakhidan khalil minan nasi khalilan lattakhadtu Ababakrin khalila. Da a cikin mutane akwai wanda zan bashi irin wannan matsayi na soyayya na hulla, to da na baiwa Abubakar. Sai ce amma babu wanda zai samu wannan daga gare ni. Ila an gane jama'a. To Abubakar kenan, matsayin da Abubakar ya samu a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta wace hanya ya same ta? Ta gaskatawa da biyayya da da'a. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi magana ku ƙaryata, yayi umurni ku ƙibi, yayi hani ku aikata, sannan wai kuna tunanin wai shi ɗin shi zai cece ku saboda wata da'awa ta ƙarya ta soyayya da kuka ce kuna yi masa. Ai alamar soyayya tana bayyana ne a cikin girmamawa da nuna ƙauna da kuma ɗa'a da biyayya. Mun gane? Yanzu duk wanda ya fito a yammacin nan, in ya san abin da yake yi sai ran shi ya ɓaci. Na fito gida tun da wuri, ni na ɗauka abin da ake yi na wannan zagayen an yi shi an gama tun la'asar. Kawai sai na biyo babban titi na hawo hanyar Rimin Kambari. To anan ne na ga abin da ya tada hankali. Waɗannan mutanen da suka fita, kun san sun fita ne tun da sanyin safiya ko? Tun 8, tun kafin 8. Na? Ni dai na san na fita da safe, na je masallacin Haruna Ɗanja, mun yi taro a can. Mun taso masallacin Haruna Ɗanja 9 saura. Muna tare da shugaba Malam Sani Yakubu. Na ce mishi mu biyo hanya ɗoɗar, yanzu na san masu zagaye ba su fito ba. Ya ce e.
Muka kamo hanya muka biyo, ban ga kowa ba. Mun fito bayan 8 9 saura, muka biyo, muka shigo, muka zo. Da muka shigo ƙofar doka, ban biyo ta fada ba, sai na yanke na bi ta ƙofar gidan yari. Na je na sauke shugaba a gida, sai na zagayo ta baya a daidai kasuwan Amaru. A nan ne na ga ana jera su. Na lallaba na shige, ni ina tsammani, ni kuma da na tashi kawai sai na gona abina. Na jin Malam Nuhu kaga dawowa na. Ana dab ƙarfe 6 saura na kamo hanya na dawo daga gona. To ni na ce duk an gama wannan. Zo na shirya na fito domin in zo nan wurin karatu. Su ne suka ɓata min lokaci har na kai lokacin da ban iso nan ba sai wannan lokacin akramaka. Sun cike hanya, ko maza ne da mata a cakuɗe, ana tafi ana kiɗa ana rawa na rashin kunya da rashin mutunci. Wasu kuma sun gaji sun yi tilis, suna tafi suna jan ƙafa. To yanzu wannan akwai maganar sallan azhar? Akwai maganar la'asar? Idan aka koma gida za a yi magariba da isha? To baya azhar da la'asar ba, me kake tsammani da magariba da isha? Irin wannan gajiyar da za a yi, ana zuwa za a nemi yaɓa ne a zuba. Idan kuma aka ci, Allah ya sa ma mutum ya iya ƙarike cin abincin bai bingire yayi bacci ba. Yanzu wannan shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko da shari'a ta ce ai wannan abin da aka yi yau, to irin tsarin da aka ɗauka na hana wa mutane ibada ta farilla, sallan azahar da la'asar da magriba da isha, wallahi ya sa dole sai an dawo an kalla an yi ma abin gyara. Bare kuma asalin abin ma ba shi da a cikin tsari na musulunci. Dalilin da ya sa na ce ba shi a tsarin musulunci shine nuna ƙauna da soyayya ta ƙarshe ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a samu kamar sahabbai ba. Amma waye cikinsu ko mutum ɗaya da aka samu yayi wannan? Tabi'ai fa, tabi'u tabi'ina fa, sai fa a ƙarni na 4 zuwa ƙarni na 5 aka ƙirƙiri wannan tsiyar. Kuma wanda suka fara ƙirƙiran wannan aiki su ne ‘yan Shi'a Batiniya Fatimiyya, aka ɗauka daga gare su, kamar yadda muka ji jiya a huɗubar Juma'a. To kaga maganar ceto akwai, amma Annabi ba zai ceci kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Yanzu mai hankali in yana so Annabi ya cece shi, me zai yi? Sai bi Allah, sai bi Allah gwargwadon iko. Duk biyayyarka ga Allah madaukakin sarki, sai an samu kurakurai da tuba-tubai a rayuwarka. Wani ma kurakurai da tuba-tuban su yawan da ya cancance shiga wuta. Idan Allah madaukakin sarki ya ga dama, ya ga irin biyayya da ƙauna da soyayya da ɗa'a da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ceciwa ne. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu taɓewa. Malam ya ci gaba da cewa fa'ida ta 18, isbatul izni. Mun ji tabbatar da izini na ai ceto a nan. Shi wa huwa al'amru, shine yin umurni, Allah ya ba da umurni. Domin Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa shurutu izni llahi fi shafa'a. Bari ku ji sharuɗa da Allah ya gindaye ya kafin ya ba da izini, ya ba da umurnin a cece ka. Ridallahi ani shafi'i, sharadi na farko sai Allah ya yarda da wanda zai yi ceton. An gane? Wani ba ma Annabi yake neman ya cece shi ba. Wa yake nema ya cece shi? Shehi. Ya cika duniya da barna, sannan Allah ya yarda da shi? An gane jama'a? Kai ka san ba mai yiwuwa ba ne ko? Ɗaya kenan. Wa anil mashfu'i lahu, Sai idan Allah ya yarda da wanda za a ceta. Waye Allah zai yarda da shi a cece shi? Sai wanda ya mutu da imani. Wannan hanyar da aka ɗauko na ɗora mutane akan doron bida'a, wallahi ta za ta kai su ga shirka. Tunda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shirka a ittiba'i, to za a yi wa Allah mabuwayi da ɗaukaka shirka a ibada. Duk wanda baya taka tsantsan da bid'a, to ba zai yi taka tsantsan wurin yin ibada ba. Zai zama kamar mai icen dare ne, ko mai karan dare. Kun san mai karan dare? Eh? Mutum ya je cikin dare, ya je gona, wa lokacin zai kara ya zo da shi gida. A duhu zai ɗebo mene? Komai ya iya ɗaukowa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a aya ta 26 suratul Najmi, ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Yo nawa nawa ne cikin mala'iku a sammai, cetonsu ba za ta wadatar da komai ba sai bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, sai kuma ya yarda. Ya umurce su su yi ceto, sannan ya yarda da su dama, sannan ya yarda da wanda za a ceta. Mun gane jama'a? Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a aya ta 28 cikin suratul Anbiya'i, ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna. Lallai su mala'ikun ma ba sa yin ceto illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da shi ya ce a cece shi. Mu kiyaye waɗannan sharuɗa na ceto. Dukanmu muna son ceton nan. Kowa ka ce Allah ya sa annabi ya cece mu, zai ce mene? Amin. Allah ka taimake mu. To akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko, sai in Allah ya yi izini, ya ba da umarni. Sharaɗi na biyu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da wanda zai yi ceton. Sharaɗi na uku, sai Allah ya yarda da wanda za a ceta. Ka nemi yardar Allah. Kuma ba a samun yardar Allah Maɗaukakin sarki sai ta hanyar me? Bin shi da yi masa biyayya da ɗa'a. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 19, isbatu ilmin lahi. Wannan ayar ta tabbatar mana Allah Maɗaukakin sarki masani ne, wa annahu amun fil madi wal hadir wal mustaqbal. Kuma ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙunshi abin da ya wuce da wanda ake yi yanzu da kuma abin da zai zo gaba, duka Allah ya sani. An gane? Kuma wallahi Allah baya mantuwa, kai ke mantawa. An gane? Sai kai abubuwa da yawa sai ka manta, amma Allah Maɗaukakin sarki baya mantawa. Mala'iku masu rubutu su ma ba sa mantawa. An gane? Har mai hikima yake cewa, da an kama qad kana fi zamani siba, wadhkur dhunubaka wabkiha ya muznibu, wadhkur munaqashatal hisabi fa innahu la budda yuhsa ma janaita wa yuktabu, lam yansahu al malakani hina nasitahu bal athbatahu wa anta lahin tal'abu. Yace kai watsi da abin da aka yi na ƙuruciya, ka riƙa tuna zunubanka kana kuka akai, ka riƙa tuna tattauna hisabi da za a yi maka na binciken ayyuka. Wallahi duk abin da kai yana nan an taskace shi, an killace shi, kuma za a fito da shi. Mun gane jama'a? Sai ce lam yansahul malakani hina nasitahu, kai da kai ka manta, mala'ikun da ke rubutu su ba su manta ba, bal asbata, yana nan sun tabbatar da shi, sun rubuta. Wa anta lahin tal'abu, kana can cikin wargi da wasa. Wannan abin da aka yi yau yafi kama da wargi da wasa. Wargi da wasan ma irin na jahiliya. Aya wargi da wasa akwai wanda yake da ɗan tsafta ko?
Amma duk wargi da wasan da za a haɗa cakuɗuwar maza da mata suna rawa, wannan ba jahiliya aka koma ba? Eh, jahiliya ce a lokacin da ba addini. Irin wannan abubuwan da ake yi su ne fa Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya faɗa da su, ya yaƙe su, ya kafa sunna. Amma abin mamaki, yau gashi da ƙarfin tsiya da sunan addini ana dawo da mu wancan tsari na sarakunan haɓe. A lokacinsu ne za ka ga mutum an ce sarki ne musulmi, amma duk wani abu na maguzanci yana yi. Shehu Ɗan Fodiyo da ya zo ya gani, ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, ya tafi aikin hajji, ya zauna a gaban malamai na Allah a haramin Makka, ya ga yadda addini yake. Da ya dawo ƙasar Hausa sai ya fara da'awa, ya fara kira. A wannan lokacin kuma ba a ma kafa mulkin mallaka ba, sarakuna suke da cikakken fawa, an gane, suke da ƙarfin zartarwa da gudanarwa gaba ɗaya a hannunsu yake. Ya zo ya riƙa zuwa yana da'awa, yana da'awa, sai wasu daga cikin sarakunan suka yi mai turjiya. Daga nan wurin sai ya haɗa runduna, ko? Haka ne a tarihi? Ya kafa rundunarsa kuma ya zo ya mai ya yaƙi waɗanda suka ƙi amsawa, ya kuma kafa daular musulunci, ya kafa tutar musulunci. Shi yasa ake ce mishi mujaddadi. Bayan ya wuce da tsawon lokaci, an sake komawa irin wannan halin a daidai lokacin da ƙasar mu ta samu abin da ake kira 'yancin kai. To yanzu tun da a ƙarƙashin 'yancin kai ne, da sarakunan da talakawan da kowa ma suna ƙarƙashin wane? Suna ƙarƙashin gwamnati. To a wannan gabar aka yi ta ɗirkaniya, ana hayaniya, aka yi ta zuwa da bidiyoyi, ta kuma gwamnati ba ruwanta. To yanzu za ka zo ka ce za ka yi jihadi ne? Idan ka ce za ka yi jihadi irin na Shehu Ɗan Fodiyo, gwamnati za ta ce za ka kashe mata talakawa ne, za ta yaƙe ka. Yanzu me jihadin da ke gabanmu? Karatu. Sai aka samu mujaddadi na biyu. Wane kenan? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya zo ya zauna dirshan, ya ta karantar da al'umma addini, ya ta karantar da sunna, ya ta bayanin bid'a ga irin haɗarinta, ga yadda take. A lokacin nan iyayenmu suka karɓa, da aka fara fahimtar shi, ɗalibai suka zo suka kewaye shi, sai tunani ya zo na cewa ana da buƙatar lallai sai an kafa wata ƙungiya da za ta nuna bara'arta ga irin waɗancan ayyuka da ake yi da sunan addini. A wancan lokacin ana yi ne da sunan Tijjaniya da Ƙadiriya, kuma ba gaba suke yi, gaba suke da faɗa. Ba Tijjane ba zai bi ba Ƙadire ba, ba Ƙadire ba zai bi ba Tijjane ba. An gane jama'a? Sai aka kafa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, shi uba ne na ƙungiyar. Ɗalibansa irin su Sheikh Ismail Idris Zakariya Jos, su suka yanke mata cibiya. Aka kama aiki tukuru, ana shiga ƙauyuka, ana wayar da kai kan mutane, ana karantar da su. Shine fa sunnan nan ta sake dawowa da ƙarfinta. An gane jama'a? To a yanzu ga taron malamai na sunna, kuma suna yin karatun, suna karantarwa, amma kuma wancan tsiyar ana ji ana gani tana son ta dawo, ta ma dawo. Yanzu me abin yi kenan? Eh, ba mu da wani abin da za na rantse da Allah, idan A bara cikin waɗanda suka yi an samu mutum ɗaya da ya ji karatu ya janye ya fasa, an ci gaba. Yasa duk gaba idan irin wannan munasabar ta zo, ko me nake a kuɗu ba nakan aje shi, dan a haska kawo mutane wannan aikin barna ne, ba addini ba ne. In soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake so a yi, Annabi ya bar mana abin da za mu riƙe a matsayin soyayya gare shi. Baya buƙatar irin wannan kaɗe-kaɗe da zaga gari da hayaniya. Ila mun gane jama'a, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ilimin Allah madaukakin sarki ya shafi abin da ya gabata da wanda ake ciki da wanda zai zo a gaba. Domin Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Fa'ida ta 20. Ar-raddu ala al-qadariyyati al-gulati. Raddi ga mabiya aqidar qadariyya, gulatu wanda suka wuce gona da iri, suka zake. Da suka ce duk abin da ke faruwa Allah bai sani ba sai ya faru yake gani. To in dai an tabbatar da Allah ya san abin da ya wuce da wanda ake da wanda zai zo a gaba, kaga wannan raddi ne a gare su ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma shine abin da Allah yake nufi da ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Fa'ida ta 21, ar-raddu ala al-khawarij wal mu'tazila fi isbati shafa'a. Raddi ga 'yan bid'a khawarij da 'yan bid'a mu'tazila. Khawarijawa da mu'tazilawa sun yi tarayya wurin kore ceto. Duk wanda kaga a yau ya fito yana cewa ba ceto, a cikin a yau ɗin nan akwai masu wannan da'awar. A cikin waɗanda ake ganin malamai ne ma akwai waɗanda suka samu wannan zamiyar, suka tafi akan cewa ba ceto. Wannan tasirantuwa ne da aqidar khawarij da mu'tazilawa, amma ceto akwai shi. Ceto akwai shi. Mun gane jama'a. Li'anna al-khawarij wal mu'tazila yanfuna ash-shafa, yunkiruna ash-shafa'ata fi ahli al-kaba'ir. Su khawarijawa da mu'tazilawa suna cewa duk wanda ya mutu akwai wani aiki na kabira da yake aikatawa, babban zunubi da bai tuba akai ba, to ba maganan ceto aka gare shi. Li'anna madhhabahuma anna fa'ila kabir al-kabirati mukhalladun fi an-nar. Domin aqidar su ita ce duk wanda ya mutu yana aikata kabira to sai ya shiga wuta ba makawa. La tanfa'u fihi shafa'a, ceto ba zai kai gare shi ba, dan haka ba ceto. Idan har wanda zai aikata kabira yana wuta, kafiri yana wuta, to wa za a ceta? Shi kuma wanda dama can da'a yake yi baya aikin kabira ya mutu, wannan dama abin da ake tsammani da sa rai shine ayyukansa na alkhairi su rinjayi ayyukan barnansa. Shi kuma wannan ya cancance shiga aljanna. Suka ce to idan haka ne wa za a ceta kenan? An gane? Ce ba, sai suka ce to ba ma ceton ne gaba ɗaya. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 22, annallaha azza wa jalla la yuhatu bihi ilma, ba wanda zai kare wa Allah madaukakin sarki sani. Ba a kewaye Allah a san Allah a kewaye shi da sani gaba ɗaya. Kama la yuhatu bihi sam'a, kamar yadda ba wanda ya isa ya ce ya ji duk abin da yake tare da Allah madaukakin sarki. Wala basara, ba wanda ya isa ya ce ya ga Allah matuƙar gani a nan duniya, babu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Gani ba sa iya riskar Allah madaukakin sarki su gan shi gaba ɗaya. Shine yake riskan dukkan wani gani, ya ganka daga farkonka har ƙarshenka, ya san ka daga farkonka har ƙarshenka.
Wannan sai Allah. An gane jama'a? Anan kuma Allah ya ce wala yuhituna bihi ilm bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ko fa'ida ta 23, annana la na'lamu shay'an an ma'lumatihi illa ma a'lamana bihi. Mu ba mu san wani abu na ilimin Allah madaukakin sarki ba sai dai abin da Allah ya sanar da mu. Ko iya abin da Allah ya sanar da mu shi muka sani. To shikenan ilimin Allah abin da ya sanar da mu? A wane mutum? Ya dai tsakura cikin abin da ya sani ya sanar da mu, kuma iya nan ilimin mu ya tsaya. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 24, tahrimu takyifi sifatillahi. A wannan ayar akwai fa'ida ta haramta kaifanta yadda Allah yake. Mun san kaifantawa? Kace ga yadda sifar Allah take, ga yadda sifar take, ga yadda take. Mun gane? A nan ma al'umma ta kasu kashi uku. Akwai gulatu, akwai muqassiruna, akwai kuma mutawassita. Gulatu su ne waɗanda suke cewa duk wata sifa ta Allah Maɗaukakin sarki sai su kamanta ta da sifa cikin sifofi na makhluƙai da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Mushabbiha ke. An gane jama'a? Su ko muqassiruna su ne waɗanda suke cewa Allah bai da wannan sifar. Su a ganin su idan sun ce yana da wannan sifar sun kamanta shi da halitta cikin halittunsa. Kuma Allah ya hana a kamanta shi da wata halitta cikin halittunsa. An gane? Amma abin da yake na daidai shine idan Allah ya ce yana da sifa kaza, to ka yarda Allah yana da wannan sifar. An gane? Alhayatu sifa ce ko ba sifa bace? To ka yarda Allah yana da sifa ta alhayatu. To yaya sifa ta alhayatu take ga Allah? Sai ka ce ban sani ba. Iya abin da ya sanar da ni yana da sifa ta alhayatu, iya nan kuma na tsaya. Amma in ƙara bayani in ce kamar rayuwar mutane ko kamar rayuwar mala'iku ko aljannu ko wani abu mai kama da wannan, ba aiki na ba ne. Wannan ayar ta haramta mana haka, domin Allah Maɗaukakin sarki bai sanar da mu irin yadda sifofinsa suke ba. Mun gane? Ya gaya mana da yana da sifofin. Fa idan da'aina ilmahu faqad qulna ala Allahi bila ilm. In muka ce mun san yadda sifar ta Allah take, to a nan wurin mun yi magana game da Allah cikin abin da ba mu da ilimi, dan sai dai in shi ya gaya mana kuma bai faɗa ba. Mun gane jama'a? Fa'ida ta 25, ar-raddu ala al-mumassila. A nan wurin akwai raddi akan ‘yan bida'a mumassila, masu misalta Allah da wani abu. Sifofin Allah a misalta su da sifofi na makhlukai. Li'anna zalika qaulun ala Allah bila ilm. Wannan kana magana ne akan Allah madaukakin sarki cikin abin da baka da ilimi akai, kuma Allah ya hana mu yin haka. Yace wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A wata ayar ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah, Allah ya haramta wannan. An gane jama'a? Idan Allah ya ce yana ji, sai ka yarda yana ji. Allah ya ce yana da hannu, sai ka yarda yana da hannu. To yaya jin Allah da hannun Allah suke? Eh? Akwai wani dalili ne da yasa ba za mu sifanta ji da gani da sifofin Allah da sifofin mutane ba? Ba za mu kamanta su ba, za mu kamanta da su ba? Akwai dalili ne? Allah madaukakin sarki ya ce laisa kamithlihi shay. Ashe koda an yi tarayya tsakanin Allah da bayinsa a cikin sunan sifa, to hakan baya nuna sifar yadda take ga bayinsa haka take ga Allah, dan ya ce laisa kamithlihi shay. Ba wani abu da yake kamar Allah Maɗaukakin sarki a cikin suna ko sifofi. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. A wannan ayar, fa'ida ta 26, isbatu mashi'atillahi. Allah ya tabbatar mana da cewa shi yana da sifa ta mashi'a. Mecece mashi'a? Tambaya nake, a ban amsa, dan muna yawan yawan maimaita wannan a karatu. Ganin dama. In Allah ya ga dama sai yi, in ya ga dama kuma sai ya bari, ba zai yi ba. An gane? Dan ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, sai ce mene? Illa bima sha'a, sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da su na ilimin sa sai ya sanar da bayi. Kaga akwai sifa ta mashi'a kenan ga Allah madaukakin sarki. Mun gane? Sannan a wannan ayar Allah madaukakin sarki ya nuna mana irin girman kursiyinsa. Ko? Yace wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah madaukakin sarki ya yalwaci sammai duka da ƙasa. Duniyar duka ta ƙasa da ta sama gaba ɗaya, kursiyin Allah ya fi su girma. Duniyar duka ta sama da ta ƙasa, in aka ɗauke ta aka ɗora ta akan kursiyi, kamar ka ɗauki kwabo ne fa ka jefa a daji. Ya kake gani? To shi kuma kursiyi ɗin, in aka ɗauke shi aka ɗora akan al'arshi, shi kuma kamar ka ɗauki kwabo ne shi ma ka jefa a daji. Kai, Allah ƙasaitaccen sarki ne. Buwayi gagara misali, ba ka iya hararowa ko da wasa ya girman Allah yake. Kila mun gane? To mu san wannan kuma mu yarda da haka. Fa'ida ta 28, azamatu khaliqil kursi. Allah ya nuna mana girman wanda ya halicci wannan kursiyi din. Ko? Idan kana mamakin ga girman kursiyi din, to wanda ya halicci kursiyi din fa ya ma halicci halittar da ta fi shi. Akwai al'arshi ko? Mun gane? To wanda ya halicci al'arshi fa, ai ko dole a ji tsoronsa ko? Malam ya ce li anna izamal makhluq yadullu ala azamatil khaliq. Girman abin da aka halitta yana nuna girman wanda ya halitta. An gane? Mun gane wannan? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 29, kufru man ankara samawati wal arda. Wannan ayar, daga cikin fa'idojin da za mu samu a cikin ta, duk wanda ya inkarin sammai da ƙasa ya ce ba su, to ya kafirta. Li'annahu yastalzimu takdhiba khabarillahi. Dan ƙaryata akwai sammai da ƙasa, wannan yana nuna ƙaryata Allah ne tunda ya ce akwai su. Amma al-ardu fala adhunnu ahadan yunkiruha. Malam ya ce ƙasa dai babu wanda, bana jin akwai wanda zai ce ƙarya ne ba ƙasa, dan ya taka ko? Eh. Lakin sama ankaraha man ankaraha. Sama ko akwai waɗanda suke cewa ba wata sama sai wannan jido ɗin da muke hange, wannan girgije da muke hange, wai wannan hayakin da muke gani a sama wai shine sama, amma bayan shi ba wasu sammai guda bakwai. Akwai waɗanda suke ƙaryata wannan, to wannan kafirci ne. Wa qalu, suka ce ma fawqana fada'un la nihayata lahu. Suka ce wai abin da ke saman mu wani irin sarari ne wanda bai da ƙarshe. Sarari ne wanda bai da ƙarshe. Kaga ba sammai kenan, ba wata halitta, ba wata duniya a sama ke. An gane? Idan an yi wannan a baya, yanzu masu tafiye-tafiye zuwa duniyar sama ai za su ƙaryata ku, dan kullum suna ƙara gano wasu sababbin duniyoyi da ba a san su ba a baya. Kuma duka waɗannan gaba ɗaya ba su ma shiga sama ta ɗaya ba. A duniyar ƙasa ne ake wannan. Ƙila mun gane jama'a, wanda bai san girman Allah ba sai inkarin irin wannan. Amma wanda aka karantar da shi ya fahimci Allah mai girma ne, duk abin da Allah ya ba da labari shi yarda yake yi, baya jayayya ya ga kaman abin ba zai yiwu ba. Mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Suka ce wai wala hududa, wai abin da ke saman mu Wani irin sarari ne wanda bai da ƙarshe, bai da iyakoki. Wa inna ma hiya sudumun wa nujum wa ma ashba zalika, wai kawai wasu manya-manyan halittu ne, taurari da sauransu a sama. Wa zalika la shakka annahu kufrun billahi al-azim, ba shakka wannan kafirci ne, kafircewa Allah mai girma ne. Sawa'un i'taqadahu al-insanu bi nafsi, mutum ya yarda da wannan a ransa, wa wahimahu, koko a ya ɗauka haka abin yake, aw saddaqa man qala bihi, ko kuma ya gasgata wanda ya faɗi wannan, mimman yu'azzimuhum, cikin waɗanda suke girmamawa. Ka san kana girmama mutum, duk abin da ya faɗa sai ka yarda ko? To idan mutum ya zo dan kana girmama shi kawai ya faɗa irin wannan maganar ka gasgata shi, to shikenan mutum ya kafirta tare da kafircin wancan. Allah ya tsare mu. Mutum yana zama kafiri ne idza kana aliman bima dalla alaihi kitabu was sunna. Idan ya san abin da alqur'ani yayi magana akai, ya san abin da sunna ta magana akai, ya kuma zo ya yarda da wancan, ya kafirta. Amma in bai taba ji ba fa, sai ya an ba da labari ya yarda, wannan yana mai da shi kafiri? Ba zai mayar da shi kafiri ba. An gane? Har sai in an karantar da shi ya fahimta ya gane. To idan ya ci gaba da zama a wancan aqidar tasa, ya kafirta. Fa'ida ta 30, isbatu quwwatillahi. A wannan ayar akwai abin da ke tabbatar da ƙarfin Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Kiyayewa da kare sammai da ƙasan ƙasai gaba ɗaya, wannan bai ma Allah nauyi. Baya yi wa Allah nauyi ya kula da su, ya kiyaye su, ya kare su. Kai, Allah yana da ƙarfi. An gane? Yanzu idan ka ga mutum ya ɗauko buhun masara uku an jera mai a kai yana tafiya, ya za ka ga yana tafiya, yana ɗigirgire, yana tafiya kawai kuma bai faɗi ba? Sai ka ce mene? Eh, ce kai, wannan ƙaƙƙarfa ne. Akwai shi kuwa a duniyar nan za a samu? Eh eh eh. To ni na ga labarin wani mai ƙarfi, yana nan a Masar, yana nan a Masar, yana raye kuma a yanzu haka. Allah ya bashi ƙarfi ne na dawaki sama da guda 100. Ƙarfin doki 100 Allah ya bashi, mutum ne. Har wata tasha cikin tashoshi sun yi fira da shi. Eh, ka gani? Alhamdulillah. Eh, musulmi ne, musulmi ne, yana cewa, ya ce wannan daga Allah ne. Baya bacci wallahi, kwata-kwata shi bai san bacci ba. Saboda ƙarfi, idan aka kawo kwandala aka ce ka murɗe ta haka, ya za ka yi? A ido, a fatar ido kawai yakan sa kwandala ya murɗe ta. Zai tauna kwalba ya haɗiye kuma ba za ta fasa harshen shi ba. Dan dab irin tirela ɗin nan ta zo ta tsaya, a sa mata igiya ya kama ya riƙe, duk irin ƙarfin giyan da aka sa mata ba za ta iya motsawa ba. An yi aka kuma kafa mai dokoki a ƙasar ta Masar, ba zai wani aiki ba. An haramta mishi yin aiki a ƙasar, sannan an haramta mishi zuwa police station. Da inda yake gwamnati za ta kawo mai abinci da shi da iyalansa. Eh, ai wai na ce buhun masara uku ne in gani ya za ku ɗauki abin. To ni na ga wannan, ko yanzu kai sacin a YouTube, ar-rajulu al-misriyul imlaq, za ka gani.
Kai searching ka ga irin ƙarfin da Allah ya bashi. Haka yake ɗaga mota, haka zai ɗaga mota. Eh, kaga ana ganin shi mai ƙarfi ko? To duniyar gaba ɗayanta, sammai ɗin duka da ƙasai ɗin duka, Allah Maɗaukakin sarki shi yake ɗauke da su, kuma hakan bai mishi nauyi ba. Ka gane Allah Maɗaukakin sarki mai ƙarfi ne. An gane? Fa'ida ta 31, annahu subhanahu wa ta'ala la yasqulu alaihi hifdhu samawati wal ard. Kiyaye da kula da sammai da ƙasa baya yi wa Allah nauyi, dan ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma. Wa hadhihi min as-sifati al-manfiyya. Wannan na daga cikin sifofi na abubuwan da ake korewa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya korewa kansa jin nauyin kula da sammai duka da ƙasai gaba ɗaya. An gane? Fa'ida ta 32, isbatu ma tatadammanuhu hadhihi aljumla. Tabbatar da abin da wannan jumla da Allah ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma, menene wannan jumlar take tabbatarwa na sifa? Idan dai kula da sammai duka da ƙasa, kiyaye su baya yi wa Allah nauyi, to a ƙarƙashin haka kaga akwai ilimi kenan, sannan akwai ƙudura, iko, sannan akwai alhayatu, rayuwa, sannan akwai arrahmatu, tausayi. In Allah ya ga dama sai ya saki ta faɗo ta danne mu, tausayin mu ya hana shi haka. An gane? Wal hikmatu, akwai hikima yadda yake gudanar da duniya ɗin take tafi a haka. Wal quwwa, ga kuma ƙarfi. Kaga a ƙarƙashin wannan jumla a wannan ayar, Allah ya tabbatar wa kansa wasu sifofi guda shida: al-ilmu, al-qudratu, al-hayatu, ar-rahmatu, al-hikmatu, al-quwwatu. Mun gane jama'a? Fa'ida ta 33, anna samawati wal arda tahtajani ila hifz. Mun gane ashe sammai duka da ƙasai duka suna buƙatar wanda zai kula da su, suna buƙatar kula da kiyayewa. Liqaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma walaula hifdhullahi lafasadata. Ba din kiyayewa da kulawar Allah ga duniya ta ƙasa da ta sammai gaba ɗaya ba, ai da sun ɓaci sun lalace tuni, ko ba haka ba? Haka Allah ya faɗa a wata ayar, aya ta 41 a suratu Fatir, yace inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah yana riƙe sammai da ƙasa dan kada su goce. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Idan za su goce ɗin, waye isa ya riƙe su a yadda suke su tafi a haka in ba Allah ba? An gane? Innahu kana haliman ghafura. Allah madaukakin sarki mai juriya ne kuma mai rahama da gafara. Allah ka gafarta mana. Fa'ida ta 34, isbatu uluwillahi subhanahu wa ta'ala azalan wa abada. Tabbatarwa Allah madaukakin sarki da sifa ta uluwi, ɗaukaka, azalan tun kafin farko, wa abadan kuma har gaba da ƙarshe. Allah maɗaukaki ne, bai gushe a haka ba kuma ba zai gushe maɗaukaki ba. An gane? Mun gane jama'a? Kuma dalilai na Alkur'ani da sunna sun tabbatar da Allah maɗaukakin sarki maɗaukaki ne, yana sama, yana saman komai da kowa. Idan duniya gaba ɗayanta, an gane? Idan duniya gaba ɗayanta aka ɗauke ta aka ɗora ta a kursiyi, kamar ka jefa kwabo ne a daji. Kursiyi ɗin a ɗauke shi a ɗora shi akan al'arshi, kamar ka jefa kwabo ne a daji. Ka gaya mun wani wuri ne zai containing Allah Maɗaukakin sarki? Shi yasa babu wani abu a saman Allah, shine na sama da komai da kowa. Babu kuma wani abu a bayan Allah, shine a bayan komai da kowa. An gane?
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Alƙur'ani da sunna da ijma'in magabata na ƙwarai da hankali da fitra duka suna tabbatar da Allah maɗaukakin sarki maɗaukaki ne, yana saman komai da kowa. Yanzu idan aka tambaye ka ina Allah yake, sai ka ce a ina? Yana sama. Faɗi haka gaban ka gaɗi. Na muƙabalar Malam Jafar da malaman Kano. Allah yana sama, ya gaya mana. Kuma rashin sanin girman Allah ne ka ce wai yana ko ina. An gani? Rashin sanin girman Allah ne ka ce yana ko ina. Allah yana sama. Haka ya gaya mana, mu haka muka yadda. Kar wani ya ce to ai kun ce yana sakkowa saman duniya, ce ba mu muka faɗa ba, annabi ne ya faɗa, kuma hadisin ya inganta, kuma wallahi mun yarda. To zai iya sakko? Sai mu ce tambaye shi. Na? Eh, wai menene? Eh, masha Allah, tabarakallahu. Yana duk inda, duk garin da yake a Kano ko a Katsina, yana ganin tafsirin a yanzu haka. Kuma ina ake yi? Kun gane saƙon da yalla bai yake so isar? To idan mu kenan a ɗan ilimin da Allah ya bamu muna iya yin wannan tasrifi din, wannan tasarrufin, to ina ga Allah mai ikon komai da kowa. An gane? Saboda haka babu wani cin karo a ciki. Fa'ida ta 35, ar-raddu 'ala al-hululiyya. Ta a wannan ayar akwai raddi ga 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa masu aƙidar haƙiƙa hululiyya. Mun san masu aƙidar haƙiƙa? Eh? Eh? Na'am? Masu cewa wai Allah yana narkewa a jikin komai da kowa, don haka kowa Allah ne, komai ma Allah ne. To a wannan ayar akwai raddi a kansu. Wa alal mu'attilatin nufati, da kuma masu kore Allah gaba ɗaya ma, masu korewa Allah dukan sifofi. Wal huliyatu qalu, su ƴan aqidar haƙiƙa cewa suka yi innahu laysa bi'alin, wai Allah ba maɗaukaki ba ne, bal huwa fi kulli makan, yana ko ina. Ba haka suke cewa ba? Wal mu'attilatu nufatu qalu, su kuma masu kore sifofin Allah, su kuma cewa suke yi la yusafu bi uluwin wala sufulin wala safalin wala yaminin wala shamalin wala ittisalin wala infisalin. Wai Allah ya wuce ka sifanta shi da cewa yana sama ko yana ƙasa ko yana dama ko yana hagu ko yana tare da duniya ko ba shi a duniya, ba a sifanta Allah da wannan. To idan haka ne, akwai shi kenan? Akwai shi? Sun ce ba Allah. Masu cewa yana ko ina, su sun ce kowa ma Allah ne, komai ma Allah ne. Masu cewa baya ko ina, su sun ce ne ba Allah. Mun gane jama'a? An gane wannan? Fa'ida ta 36, at-tahziru min at-tughyani 'ala al-ghairi. Allah ya mana gargaɗi da jan kunne akan zaluntar wani. Liqaulihi ta'ala wa huwa al-aliyyul azim. Allah shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Kenan duk wanda kake jin kai ka ɗaukaka a saman shi, ko ka fi shi girma, ka fi shi ƙarfi, to Allah ya fi ka, kar ka zalunce shi. Dan idan ka zalunce shi, ƙarshe Allah shi zai rama masa. ولهذا قال الله في سورة النساء, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul nisa'i, fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Ko matarka ta aure ce ta nuna maka kangarewa, ka bi matakan da Allah ya ce ka bi, fa'izuhunna, kai mata wa'azi, wadribuhunna, kada ke ta, Wahjuruhunna, ka kaurace mata wurin kwanciya. Fa in atanakum, idan ta dawo ta sadda kanta ta biyayya da da'a ta bika, fala tabgu alaihinna sabila, karka ce ai tunda ta yi min haka sai na ladabtar da ita. Ka riƙa neman wani sanadi da zaka ci gaba da kuntata mata da cutar da ita, kar kai haka. An gane? Sai Allah ya ce inna Allaha kana aliyan kabira. Ka sani Allah madaukakin sarki ya kasance shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Tunda ya sa ka bi matakai, ka bi kuma ta dawo ta bi biyayya, kai ma kana saba wa Allah, in ka dawo ka bi shi kuma ya yafe maka, ya ci gaba da yi maka abin da ya saba na kyautatawa da rahama da gafara da jin kai. Mun gane wannan jama'a? Fa idza kunta muta'aliyan fi nafsi, idan kana ganin kai wani wata tsiya ce, wani babba ne akan kanka, fadhkur uluwallahi azza wajal, kana jin kai wani maɗaukaki ne, to ka tuna daukakar Allah madaukakin sarki. Wa idza kunta aziman fi nafsi, idan kai akan ka kana jin kai wani mai girma ne, fadhkur azamatallahi, ka tuna da girman Allah madaukakin sarki. Wa idza kunta kabiran, idan kana ganin kai wani babba ne fi nafsika akan ka, fadhkur kibriya Allahi, ka tuna da girman Allah da isa da buwaya da girman kan Allah madaukakin sarki. Idan muna tuna wannan, duk wanda muke ganin yana ƙasa da mu sai mu lallaba a rabu lafiya. Domin ƙarshe idan ka kai ga matakin zaluntarsa, to wanda ya hana shi ya saba maka ne ka zalunce shi, kai kuma a wannan zaluncin da kai masa ka saba ma wanda ya fi ka. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanam. Sai karkai zalunci dan ka samu wata dama, domin abin da ke biyo bayan zalunci, ƙarshen zalunci wani irin ƙarshe ne da zai ja maka nadama da cizon yatsa. An gane? Kai za ka zalunci mutum, ka je ka kwanta kai bacci, shi kuma saboda zaluncin da kai masa fir dare guda ya kasa bacci, yana addu'a a kanka, kuma Allah baya bacci. Shi yasa duk shugabannin nan ina tausaya musu. Ka kinkimo ma kanka bala'i, kana zaman zamanka. Ko ba haka ba ne? Wallahi kana zaman zamanka ka jawo kanka musiba. Saboda kawai batan basira, kun san an ce in basira ta ƙwace wa kare sai da yana cizo ya kama tunkuyi. To kana zaman zamanka kana fama da iyali, yadda za ka yi ka kyautata musu, ka ce gaba ɗaya ƙaramar hukumar kake so. Ka jawo makanka wala, ko nawa za a baka in ka san abin da kake yi ka yi? Sai dai in babu wanda zai yi kaman ka, dole kuma ka yi a haka. Sai ka nemi taimakon Allah sai ya tallafa maka. Wani kuma ya ce shi jihar yake so, wani kuma ya ce me ƙasar yake so a bashi zai riƙe. Ce ta fa lalace, ce na san ta lalace. An shi yasa nake nema don in gyara, zan gyara. Ana zalunci a ƙasar nan, ni ba zan zalunci kowa ba, kuma ba za a zalunci wani in sani in kawar da kai ba. Yanzu an nema wa kai zaman lafiya? An nema wa kai zaman lafiya? Eh? Eh. Eh. Kun ji wani ya je neman gwamna, yana bayani aka ce inda alheri Allah ya baka, ya ce gwamnan? Wato gwamnan ne za a ce inda alheri, ai alherin. Saboda bai da kan gado. Allah shi kyauta. To wallahi mu kula, zalunci babbar matsala ce. Za mu fahimci haka a wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwal Aliyul azim. Duk yadda kake jin kai maɗaukaki ne, duk yadda kake jin kai mai girma ne, to Allah ya fi ka ɗaukaka, Allah ya fi ka girma. An gane? To sai ka bi ta hanyar da ta dace. Wasu kuma da gangar ma sukan cutar da mutane, su nemi shugabancin, in sun samu kuma su ta azabtar da talakawa, a bi gidajensu gaba ɗaya a rushe.
Suna aikinsu, suna samun ɗan abincin da za su ci, wanda in ma ba su yi aikin ba suna da buƙatar abinci, kai aka ce ka ba su. Amma ka ce na kore ku aiki, wasu kuma ka ce na yi muku ritaya, ɗan abin da za a ba su su je su jalabta, in za su kama wata sana'a ce su yi su yi. Ka kama ka riƙe ka hana. Anya an san Allah kuwa? Allah shi kyauta. Allah ka tsare mana imaninmu, ka raba mu da fitina. Fa'ida ta 37, isbatul azamati lillahi. Wannan ayar ta tabbatar da sifa ta al'azama, girma ga Allah madaukakin sarki, domin Allah ya ce wa huwal aliyul azim. Fa'ida ta 38, isbatu sifati kamalin asalat bi ijma'il wasfaini. Allah ya tabbatar da sifa ta kamala da take samuwa a sakamakon haɗuwar waɗannan sifofi guda biyu, al'ulu wal azama. In aka samu ɗaukaka, aka samu girma, to ai kamala ta samu. An gane? Ɗaukakan da babu kamansa, girman da babu kamansa, to kuma wace kamala ake jira? Ƙila mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine iya abin da Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya rubuta na fa'idoji a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma ina ga da shi ɗin za mu kwana. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, in Allah yarda sai mu ɗora daga aya ta 256. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ne bani ikon gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya ne a abin da ya shafi karatun yau? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Zalunci, idan wanda ya zalunci ya fahimci ya zalunci wanda ya zalunci, sai daga baya zo ya nema ya yafe mai wannan zalunci. Shi kuma wanda aka zalunta sai ya za ta kasance?
Idan ya tuba, tuba ingantacciya, ba irin dabarun nan ne da ake yi ba na 'yan siyasa. Sai ya ga zaɓe ya matso, ya zo ya muku kuka ya ce na cutar da ku, don Allah ku yafe mun, ku zaɓe ni karo na biyu za ku ga canji, duk abin da na ɓata zan gyara. In ba irin wannan ba ne, in tuba ne na haƙiƙa ya yi, Allah ya sani. Kai kuma da aka zalunce kan aka zo aka ce ka yafe, ka yafe. Haka ya faru ga Siddiqul Umma Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da aka yada labarai na ƙarya game da ɗiyarsa kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. A cikin waɗanda suka ɗauki maganar suka je suka riƙa yaɗawa akwai ɗan uwan Abubakar, shine Mistah ibn Usasa. Da Abubakar da Allah ya saukar da ayoyi ya barrantar da ita. Sai Abubakar ya ji labarin ai har da ɗan uwanka Mistahu yana cikin wanda suka riƙa yaɗa wannan magana. Yace Mistahu ni ke ɗaukan nauyinsa, komai ni nake masa, daga yau na ja layi ba zan sake ba. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Su yi afuwa, su yafe, su kawar da kai, ku ba kwa san Allah ya gafarta muku ne. Abubakar da ya ji wannan ayar sai ce a ina so Allah ya gafarta mun, ya koma duk abin da yake wa Mistahu bai fasa ba, ya ci gaba har ma ya dora. To kai ma idan aka gane an cutar da kai, aka zo aka nemi ka yafe, ka yafe. Idan ka yafe, wannan zai ƙara maka ɗaukaka da girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki da a duniyar jama. Amma ka kafe ka ce kai san ba za ka yafe ba, in ka ce ba za ka yafe ba, ba kai laifi ba. Amma abin da ya dace shine ka yafe. Shi kuma wanda ya zalunce ka, Allah ya san irin tubar da yi. In ta gaskiya ce, aka je gaban Allah ranar tashin alkiyama, sai Allah ya biya wanda aka zalunta ɗin a cikin taskarsa da ba ta kafewa. Shi kuma wanda aka yayi zaluncin, Allah ya ce ni kuma na gafarta maka, duk ku tafi aljanna. An gane?
Saboda haka idan an zalunce mu, aka gane an cutar da mu, aka zo aka roƙe mu mu yafe, mu yi haƙuri, to kai haƙurin shi yafi. Abinda Allah zai baka a sakamakon haƙuri yana da yawa. An gane? Allah ya datar da mu. Na'am, Allah rahma.
Wanda ya zalunce ka tun dama ya saba zalunta ka, ya ce kuma ka yi haƙuri. Kowane lokaci haka.
Eh, wani kuma zai zo ne kawai ya zalunce ka, sai ya dawo ya ce dan na cutar da kai, dan Allah ka yi haƙuri, ka ce na yi, gobe ma ya ƙara. Jibi ma ya roƙa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ya ƙara. Wannan ya za ka yi da shi? A kar ka ɗaga mishi ƙafa. Kuma wanda ya ce ya cutar da kai, ya gane ya cutar da kai, dan ka ce ka yafe baya hana ka kuma ka ɗauki matakan da za ka kare kanka, wancan abin da ya maka jiya ba zai sake yin shi a yau ko gobe ba. Mun gane? Yafiya ba ta hana ɗaukan mataki. Amma ka ƙulle a ranka sai ka rama, sai ka cutar da shi, wannan ne karkai. Amma ka ɗauki darasi. Ko? Shikenan sai a zauna lafiya. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. In ka cusa hannunka a matsayinka na mumini, ka ji wani abu ya gantsara maka cizo, ka fito kai ihu, ka fisga, sai kuma ka sake sawa, a ka zama mahaukaci ke. An gane? Ba a yin haka. Ka ɗauki matakai na tsare kanka daga cutarwansa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar tambayar da na ji na baya ya yi maka kamar 'yan siyasa ɗin nan. Mutum ya zo ya ce muku ya zalunce ku, ya tuba, a daidai lokacin da yake neman komawa kujerarsa ne, sai ya ce to ya tuba, ya ce mai ƙara ba shi. Sai kuka ce eh to gaskiya abin da kai mana mun yafe, kurakuran ka mun yafe maka, amma kai ma
Eh, ai haka ya kamata a yi.
ya yi.
Abin da ya kamata a yi kenan jama'a. Ce na cutar da ku, na yi muku kaza, duk ya ƙirga. Ce amma na gane kuskure na kuma zan gyara. Ku yafe min, sai mu ce mun yafe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mu ma kana gwamnatin nan mun zage ka, mu ma ka yafe mana. Ce na yafe muku wallahi. Ce to alhamdulillah. Ku zaɓe ni, ce a ba za mu ƙara zaɓen. An gane? Ja, kai dai ka dawo gida ka zauna, wancan dai an yafe amma ba za mu ƙara ba. Shine ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Kila an gane. Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Kamar yadda sunan Allah ake cikin aiki ba ana cikin aiki ba a
Ba a ciro suna, shi suna tauƙifi ne. A aikin Allah ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi wani aiki cikin ayyuka, masalan a wayamkuruna wayamkurullahu, suna yin makirci, Allah yana mayar musu da martanin makirci. Yanzu sai ka sa ma Allah maɗaukakin suna almakiru tun da shi ma yamkuru? Ba a haka. Babin sunaye tauƙifi ne, abin da Allah ya sa ma kansa na suna kawai za a tsaya a nan. Cikin wanda ya saukar a Qur'ani ko kuma wanda suka inganta a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane? Amma a babin sifa wannan yana da faɗi. An gane? Idan aka yi aiki a cikin aiki a iya gane Allah yana da sifa iri kaza. Wata sifa ɗin kuma Allah yana yin ta ne a matsayin retaliation. An gane, mayar da martani. To idan za ka ce Allah yana yin makirci, sai ka ce yamkuru bi man yamkuru bihi. An gane? An gane? Yukhadi'una Allah wallazina wa yukhadi'in innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ba za ka sa ma Allah suna al-khadi' ko al-mukhadi' ba. An gane? Sai da ka ce yukhadi'u man yukhadi'uhu.
Wanda yake yaudarar Allah, shi ma Allah zai bi mishi a haka. Ila mun gane, ka gane? Dan muka nemi littafin Alqawaidul Musla fi Asma'illahi al-Husna wa Sifatihi al-Ula na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, ya fitar da waɗannan ka'idoji din na al-asma wa sifat. Allah ya datar da. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Dangane da maganar ci, akwai nau'i na magana da ke magana ƙananan yara za Allah zai ba su ci. To shin dukkan ƙananan yara ne ko akwai wasu daban wasu da Allah zai zaɓa ne?
Duka ne.
Duka. Ko da mahaifan nasu sun kasance?
Asali su an ba su ceton, su ceto, kuma waɗanda za su ceta su ne iyayensu. Kaga su yarda ta ceto ta tabbata a gare su. To gashi iyayensu kuma ba su cancanci wannan ceton ba, ya za a yi ke? Yanzu an baka dama baka yi amfani da ita ba, shikenan ba a baka ba. Ka gane? Ba wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. To su kuma waɗannan Allah bai yarda da su ba, kenan sharaɗin bata cika ba. Sai sharaɗin nan guda uku sun cika sannan ceto yake tabbata. Ko da mutum ya cancanci ya ceto, Allah ya yarda da shi, ya ba shi izinin yi ceton, to sai in akwai wanda zai ceta. Wanda zai ceton kuma sai idan ya cika sharaɗi, sai Allah ya yarda da shi, kuma Allah ke zaɓen wanda za a ceta, ya ce ceci wane da wane da wane. An gane? Saboda haka idan iyayen sun mutu a kafirci ko ba su cancanci wannan ceton ba, ba za a cece su ba. Ba za a cece su ba. Ka gane? Ka gane? Na'am. Amma kowane yaro da ya mutu, ƴaƴan musulmi da suka mutu suna ƙanana, za a ba su cecen iyayensu. Wani kawai shi dan ƴaƴan shi sun mutu suna ƙanana sai ci gaba da barna, ai ƴaƴana za su cece ni. Mahaukaci ne. Bai san waɗannan sharuɗan ba. An gane? Ka bi Allah sau da ƙafa har Allah ya yarda da kai, ranar tashi alkiyama sai ce ma ƴaƴanka to ku ceci ƴaƴanku. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
A wannan gaɓar akwai malamai da na ji suna bayani akan yara ko ce wai Ubangiji yana ce musu su shiga wuta gaba ɗayan su. In suka shiga, to nan ne shi ne aljanna su, ba su shiga ba, yanzu ba za su ba.
Na'am, na ji mana. Dan kaga yana shan ruwa, shan ruwa yana da kunna ake shan ruwa. Ba wai yara ba ne. Ƴaƴan kafirai ne ake magana. Da kuma waɗanda suka rayu a duniya sahuhai. Ka gane? Ka gane sahuhu? Baka san sahuhu ba? Eh. Ka san lunatics? To 13 13. Shi ka gane shi? Ya rayu shi haka yake. Mai hankali mai hankali, mahaukaci mahaukaci. Akwai su a rayuwa. In ya ga dama ya zo masallaci ko ba alola ya shigo. Haka kuma ya yi rayuwarsa kaf ya ƙare. Ranar tashi alƙiyama, sai to ya Allah, ni kuma me za a yi da ni? Ni dai ba ni da hankali, kuma al'aqlu mana'ut taklifi. Wanda ake ce mai yi bari shine mai hankali, ni ba ban da hankalin ba. Allah ya ce to da kai ku ire-iren ku da 'ya'yan kafirai ɗin nan, ce mu kuma iyayenmu ne kafirai, mu ba mu kafirci ba, mu balaga ba, bare a gani imani za mu yi ko kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to shikenan ku tafi wuta. A to me zai sa mu tafi wuta, me muka yi? Wasu za su ce haka, wasu kuma sai su ce to shikenan Allah, tunda umarninka kenan bari mu je. Wanda suka tafi wutan nan za su tafi wutan nan sai a kai su aljanna. Wanda suka tsaya suna jin sai an gaya musu dan me za a kai su wuta, ce to ko a duniya aka barka da hankalinka ko ka girma ka balaga, abin da za ka yi ke. Ka gane?
Amma ba dukkan 'ya'ya ba ne, 'ya'yan musulmi. 'Ya'yan musulmi da suka mutu ba su balaga ba, waɗannan 'yan aljanna. Amma 'ya'yan kafirai su ne za a yi ma wannan jarabawa. Allah ka samu dace. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Malam, akwai hujjoji da Ubangiji ya ce ba a hukunta kuma za a azabtar da mutum sai waɗanda aka sauko musu da wahayi, aka aiko musu da manzo. Mahaifin manzon Allah ya rasu, ba a aiko manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Eh.
To me ingancin hadisin da ake cewa an tambayi wani, ya tambaye shi mahaifin shi, ya ce yana wuta. Ya ce kuma dawo ce da mahaifinka da mahaifina duk suna wuta. Me ingancin wancan hadisi?
Hadisin ya inganta. Bai da daɗin faɗa ne. Dan abin damuwa ne mu a gare mu mu kanmu. Yasa gaba ɗaya in ba an ritsa ka ba ma baka wannan maganar. Yana cikin abin da aka yi ta mayar da martani ga Dr. Ibrahim Jalo Jalingo akai. Amma hadisai ne ingantattu. Ingantattu. Ko maganar cewa ahlul fatra, waɗanda ba a aiko musu da annabi ko manzo ba. Ai Allah Maɗaukakin sarki duk wani bawa da ya halicce shi, ya halicce shi ne akan tsarki na imani. Wanda in ba a ɗora shi a wata hanya ba, kai tsaye idan ya taso zai yarda a ran shi cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ko da bai san yadda zai bauta masa ba. Annabawa suna zuwa ne su yi bayanin yadda za a bauta wa Allah, amma sanin Allah kowa ya san akwai Allah, kuma kowa ya san Allah shi ya cancanta a bauta masa. A aka ake haihuwan dukkan wani abin haihuwa. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Duk wani mutum da za a haife shi ana haihuwansa ne akan tsarki na imani. Iyaye suke mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. To idan mutum ya zo a cikin irin waɗanda ba a aiko musu da annabi ko manzo ba, abin da za a nema daga gare shi kawai shine shin ya bauta ma wani Allah? Idan ya bauta ma wani Allah, ya sauka daga wancan layin ko bai sauka ba? Wa ya ɗora shi? A duniya aka ɗora shi, sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Domin Allah ya riga ya kafa hujja, aya ce a cikin suratul Arafi, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Haka Allah ya fitar da mu gaba ɗaya a wata duniya, a wata ala, a wata duniya ta zarra, ƙwayan zarra. Haka Allah ya yi interview da mu gaba ɗayan mu, ce ba ni ne mahaliccinku, Ubangijinku, wanda in kuka je duniya ni kaɗai za ku bautawa ba? Qalu bala, muka ce haka yake ya Allah. To yanzu akwai dalili ko shaida da zai sa wani ya bauta ma wani Allah? Babu. Saboda haka wanda yake cikin irin wancan tsarin amma bai yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki ba, shi yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai musu rahama ya kai su aljanna. Domin rashin aiko manzo shi ya hana shi, ko kuma wanda suka rayu a ƙauye rashin isan ilimi shi ya hana su bauta wa Allah a tsarin da yake so, amma ba su bauta ma wani Allah ba. Dan suna ciwo za su ce wayyo Allah, dan suna nema za su ce Allah ka ba mu, amma sun san yadda ake sallah ko azumi ko zakka ko aikin hajji ko wani abu mai kama da wannan ba su sani ba. Asalin tauhidi shi ake magana, wanda duk yawa Allah shirka to Allah baya yafe mishi, sai ya sa shi a wuta. Mun gane jama'a, wannan yana cikin hadari na shirka. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani a wurin bauta, sai Allah ya kona shi kuma ba zai cire shi a wutan nan ba. Wannan shine gaskiyar magana akan wannan qadiyar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hai, ayi haƙuri haka nan jama'a. Wai kun ɗauka maganar nan ba a gajiya da shi ne? Shi fa yayi dazu fa, kuma ka je ka zagayo.
Wanda ya riga shi.
Eh? A inda wannan gabar ne, sharaɗi, doka. Karka in kana da wata tambaya a karatu kai, amma wani yayi tambaya ka ji cewa kai ma kana da tambaya a ciki, ba zan ɗauka ba. Shine maganar. Yanzu tambaya ɗaya sai a ɗauke mutane gaba ɗaya daga karatun a koma wancan layin. Tambayar farko abin da aka yi kenan. Na amsa biyu uku, ina yi ina cijewa. A dai amsa a zauna lafiya, kuma an zo an buɗe wani mawdu'in kuma a ciki za a ci gaba da tambaya, me alakan wannan da karatun? Na'am. Ah. Na'am.
Shawara ne nake so dangane da kawan ƙungiya na gaba kan karantarwa, musamman a kan tauhidi. Ya kamata ku da ya faru ne
Wa ya ce maka? Mu da 'ya'yanta ne.
Malaman mu da ya kamata dai ƙara zabarwa akan karantar da tauhidi a masallatai da sauransu.
Gaskiya ne.
Shi ne farkon al'amari.
Shine farko kuma shine ƙarshe.
Shi ne kawai.
Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi haka ne. Dole sai an koma duk masallatai. A wannan masallacin ana karantar da tauhidi? Eh? Wani littafi ake karantawa? Alhamdulillah, ma'ana hawa shurutuha littafi ne mai kyau. Saboda haka duk inda aka samu kai a kowane karatu, kar a wance kalar da janibin tauhidi. Kuma wannan shawarar da ka bayar, in Allah yarda zan isar da ita ga waɗanda abin ya shafa. Ni dai wannan tsari na ke. Tsari na ke. Duk karatun da nake yi, in gaba ta zo na maganan tauhidi, sai na tsaya na dandake. Bayan kuma darussa da nake da su na musamman akan tauhidi din, na littattafai na tauhidi da muke yi. Saboda haɗarin tauhidi, girman shi da matsayin shi, ya kamata a ce kowane majalisi ana yin shi. Domin shi ne ainihin gata. Idan kuma aka sake shi shike. Ko a mumbarin nan abin da na fara yi jeren gyan hudubobi ne akan tauhidi ne. Wanda akan tauhidin na gangaro na gangaro har maganan shirka, har maganan tsiri da tsafi, duka an yi wannan ko ba a yi ba? To sai dai mutane suna da yawan mantuwa. Za a riƙa yi ana jaddadawa, ana nannagawa domin a gudu tare a tsira tare. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na ga sai mu kwana a nan insha Allah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ihfazna bil-islam qa'imin wa qa'idin wa raqidin wa la tushmit bina a'da'an wala hasidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من ينصر دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.